Kyaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa da ɗan wasan Napoli Victor Osimhen sun yi kira ga magoya bayansu da su daina zagin ɗan wasan tsakiya Alex Iwobi a shafukan sada zumunta bayan karawa da ƙungiyar ta yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka ta shekara ta 2023. Da yake jawabi ga manema labarai bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da su a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Musa ya jaddada buƙatar haɗin kai da goyon bayan ƙungiyar duk da rashin samun nasarar lashe kofin. Shi ma Osimhen ya goyi bayan ra'ayin Musa, inda ya bayyana cin zarafin Iwobi da ake yi ta intanet a matsayin abin baƙin ciki, tare da jaddada muhimmancin yin la'akari da lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Ya yi kira da a riƙa suka mai ma'ana tare da ba da ƙwarin gwiwa ga ƙungiyar, yana mai jaddada buƙatar goyon bayansu a yayin da suke shirin tunkarar wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. 'Yan wasan biyu sun bayyana shirinsu na tunkarar wasannin share fage tare da tabbatar da aniyarsu ta wakiltar Najeriya.